Masu bibiyar mu, kamar yadda na yi alƙawarin cewa yau zan kawo muku cikakken abin da ya faru a kotu. Barista AA Liman shine lauyan da ya tsaya wa ita wato mahaifiya Halima wadda ta kai mamarta kotu da 'yan uwanta mata guda uku da yayanta guda ɗaya akan matsayin sun ci mata kuɗi ko in ce mata sun mata abin da ba daidai ba. To, barista AA Liman ya muna cikakken bayanin abin da ya faru. Wannan kashi na ɗaya ne.
Abin da ya faru shine, wato sun fara yin shari'ar su tun kafin a zo nan, sun fara yi a kotun Mando, wanda abin da ya ja hankalin jama'a da yawa, kuma aka neme ni don zo taimaki su wannan ita mahaifiyar da sauran 'ya'yanta tsaya musu akan wannan gara. Dalilin haka na je kotun. Abin da ya faru, shi alƙalin Mando ya ga dacewan cewa ya yi transfer ɗin shi wannan ƙara zuwa Shari'a Court Magajin Gari. So abin da ya kawo mu kenan Magajin Gari domin ci gaba da yin ƙara.
Ina aka tsaya?